Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, barkanmu da kasancewa a wannan shiri namu mai albarka, shiri da muke tattaunawa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kasancewar ta hujja a addini da kuma bayani akan wasu shubuhohi da masu inkarin sunna suke yi. A yau a tare da ni Nawas Mukhtar Zango akwai bakuncin ɗan uwa Malam Muhammad Thani Thalis, wanda malaminmu da muke tare da shi a koyaushe Sheikh Muhammad Asami Alhausawi da yake amsa mana tambayoyinmu. Mune masa maraba da zuwa wannan shiri mai albarka. Muna yi masa fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya masa jagoranci cikin abin da zai gabatar mana. A yau wannan halka tamu, kamar yadda aka sani a baya, mun yi bayani akan sunna, mecece ita sunnar, sannan meye muhimmancin sunna a addini, sannan kuma da alaƙar da take tsakanin sunna da Alƙur'ani. Sannan malam ya amsa mana wasu daga cikin tambayoyinmu da suke nuna mana su wane ne masu inkarin sunna. A yau kuma za mu so mu ba wa malam wasu tambayoyi da suke damunmu akan wasu shubuhohi da masu inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yaɗawa cikin al'umma. Da fari zan so na tambayi malam, malam wai idan aka ce shubuha me ake nufi ne?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna jaddada godiya ga Allah sarki maɗaukaki, tsira da aminci ta tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A harshen Larabci idan aka ce shubha shine abin da za a zo a sa ma shi ya sa ka cikin halin ruɗani. Abu ka yadda da shi, misali ka yadda da azumin ranar Ashura, ka yadda da azumin rana wannan ranar Arfa, sai a zo a suka ma wasu abubuwan da za su saka ka dinga mamaki cewa wannan abun daidai ne ba daidai ne ba, yana cikin addini baya cikin addini. To shine aka ce shubha, abin da zai sa mutum cikin shaku wal irtiyab da ruɗani. Na'am.
Alhamdulillah malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shiri yana mana daɗi sosai. Mun ji duk bayanai da aka gabatar a halka ta farko. To malam, yanzu muna da tambayoyi kamar yadda Sheikh Nawas ya ambata dangane da shubuhohi da waɗannan 'yan ƙur'aniyun suke ƙoƙarin jefawa mutane su rikita musu lissafi a cikin wannan addini namu na musulunci. Tambaya ta farko da nake so in yi wa malam shine dangane da akwai wata aya a cikin Alƙur'ani wadda 'yan ƙur'aniyun suke kafa hujja da ita cewa shi Alƙur'ani shi kaɗai ya fi cancanta a bi saboda wannan ayar. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa ma faratna fil kitabi min shay. Wannan ayar kamar yadda Allah Ubangiji ya ce ban ɓoye komai ba a cikin Alƙur'ani, komai an bayyana shi. To shine suke kafa hujja da cewa to dan me yasa kuma za a bi wani abu wanda ba Alƙur'ani ba tunda ba ɓoye komai ba. To malam, me zai ce mana akan wannan shubha da suke jefawa mutane a kan wannan aya ɗin?
Ita wannan ayar gaskiya ko wannan shubha ita ce hujjan mata su mai ƙarfi da suke kafa ta. Kuma duk musulmi ya yarda da Alƙur'ani, ya yi imani da Alƙur'ani, idan aka gaya mai wannan aya sai ya ji gaskiya gaskiya ya gamsu, ayar tabbatatta ce, amma fassararta ba shi ne bai kamar yadda malaman Ahlus sunna wal jama'a suka kafa ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma farratna fil kitabi min shay, Allah bai bar ba wani abu bai bayyana shi ba a cikin Alƙur'ani. Kazalika a ƙarshen surat Yusuf qal wa tafsila kulli shay, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya bayyana komai a cikin Alƙur'ani, ya warware komai. To tambaya abin da za mu ce, shi Alƙur'ani idan zaka mai fasara ba za ka wari aya ɗaya ba ko aya biyu ba ka haɗa su su kaɗai ka musu fasara, a'a, sai ka haɗa makamancin wannan ayoyin nan a cikin Alƙur'ani duka sai su bayyana ma yaya za ka fassara su. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, Allah da kanshi ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ban babba wani abu cikin Alƙur'ani ban bayyana shi ba. To shi da kanshi ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, da sai ya ce ku karanta Alƙur'ani idan ba ku sani ba, caye ku tambayi masana idan ba ku sani ba. Me yasa ya bayyana akwai wani abun da zai zo a cikin Alƙur'ani mufassal a bayyane a warware, akwai abubuwan da za su zo a cikin Alƙur'ani mujmala a dunkule. Kuma shi Alƙur'ani majority ayoyinsa mujmala ce, a dunkule take, amma ayoyin da suke da tafsili su ne kaɗan. To ayoyin da suke zama mujmala sun kumshi komi, Amma tafsilin section section da suke cikin ƙasansu da hukumce hukumce wal furu' ba ka samun bayanin su sai a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman da suka karanci sunna da Alqur'ani su za su iya haɗe su su bayyana ma. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Wannan abu na ɗaya. Abu na biyu a cikin wannan al'amarin nan, Allah subhanahu wa ta'ala misali da ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, ya ce falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa mustajaltum bih rihun fiha 'adhabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Allah ya ce tudammiru kulla shay'in, ya ce kuma fa asbahu la yura illa masakinuhum. Kenan gidajen nan ai su ma bai ta rusar da su ba, alhalin kuma ya ce kulla shay. Fa huna nawa bihi al-ijmal. Shi yasa muka ce Alqur'ani majority mujmal ne, amma tafsili da warwarewa da bayanai da bayanai da suka zama cikakku a kowane hukumci hukumci a cikin Alqur'ani kaɗan ne. Inda za mu ɗau misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqimus sala, Allah ya ce a tsaye da sallah, kuma bai bayyana mana ba ya za a yi wannan sallah. Kuma a cikin surar nan ya ce fa wailu lil musallin, ya gargaɗi wanda ba sa tsaye da sallah. To yanzu idan ka ɗau wa aqimus sala, a tsaye da sallah, da gargaɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi cewa zai azabta wanda baya tsaye da sallah, to mutum sai ce Allah ya zan yi sallah? Alqur'ani bai bayyana ba. Ya ce wa aqimus sala, ya ce a tsaye da sallah, kuma ya ce wanda bai tsaye da sallah Allah zai mai azaba, wailun imma azabun shadid aw wadin fi jahannam. To kuma Allah bai bayyana ba. Kanen ya zama kamar yadda usulun suke cewa at-taklif bil muhal, kenan Allah ya ma umarni da abin da baka iya yin shi, tunda ya ce kai sallah kuma bai nuna ma ba ya za ka yi sallar nan ba. To kenan sallar nan aina za ka samu bayananta? Sai a cikin Alqur'ani. To shi yasa ma farratna fil kitabi min shay wa tafsila kulli shay, ko Alqur'ani ya bayyana ma wannan abin na musamman aw bil ishara. Al ishara shine ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul, ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Kenan ayoyi suna ishara ga junayensu dan a iya aiki da su. To shine wannan ma'ana ma farratna fil kitabi min shay wa tafsila kulli shay. Na'am.
Malam, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara rayuwarku albarka, Allah ya kuma tsawaita rayuwarku cikin yi masa ta'a. Lallai wannan tambaya mun samu waraka akan wannan shubha da suke jefa cikin al'umma. Tambaya ta ta gaba malam shine, ko me ra'ayinku dangane da wata magana da suke yawan faɗa, suke cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne, yana yin fushi, yana yin daidai, yana yin kuskure. Sai kuma su fake da wannan maganar su ce ai in dai haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin fushi, yana yin daidai, yana yin kuskure, to ai bai kamata a ce mun riƙe abin da ya zo daga gare shi na sunna a matsayin hujja a addini ba. Ko me ra'ayinku akan wannan magana, malam?
Na'am. Abubuwan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, ko abubuwan da ya aikace su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun kasance za mu iya cewa kashi uku. Kashi na fari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Annabi ya ballaga mana, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Abu na biyu, wani abun Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi damar yayi ijtihadi. To bayan Annabi ya yi ijtihadi, idan wannan ijtihadin bisa yanda Allah ya so, Allah zai tabbatarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taqriri. Idan kuma wannan ijtihadin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi shi ba haka Allah ya so ba, to Allah sai ya zo ya daidaita wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gyara mai, to shi ma kuma ya dawo ya zama wahayi. Misali, farin addinin Musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ijtihadin shi gani yayi a cikin da'awar shi gware ya dinga shiga wajen manya-manyan Qurayshawa, ya dinga jan hankalinsu a cikin da'awa, kuma mutanen da ba su kai ba manya-manya ba su kuma ya ce ya bar su su ne a ƙarshe. To shi yasa sanda Abdullah ibn Ummi Maktum ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makaho ne, yana bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shi Annabi sai ya ɗau himma ga manya-manyan Qurayshawa yake bin su, saboda shi ijtihadin Annabi gani idan wannan manyan sun musulunta to mutanen bayan su ai ba wahala ne ba, kamar yadda aka sani a sha'anin rayuwar duniya. To shine Allah subhanahu wa ta'ala bai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muwafaqa a wannan ijtihadin, sai Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Bayan nan wannan ijtihadin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi, Allah sai ya zo ya daidaita mai a cikin surat Abasa wa tawalla. Kenan abubuwa yana muka ce bi ne, abinda Allah subhanahu wa ta'ala yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shi, wannan babu matsala akan shi. Na biyu, damar da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ijtihadi. Wannan ijtihadin, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ijtihadi ya samu muwafaqa da wajen Allah, to ta tabbata. Idan ijtihadin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, Allah bai yarda da wannan ijtihadin ba, Allah zai zo ya daidaita wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan al'amarin nan. Kamar idan muka je sha'anin Ghazwat Badr, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan yaƙi an samu cikin Qurayshawa da kafirai wanda musulmi suka kama su guda 70. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi shawara tsakanin Abubakar da Umar radiyallahu anhu, ya ce ko a karɓi fansa a hannunsu ko kuma a kashe su. To sai shawarar Abubakar radiyallahu anhu ya ce a karɓi fansa, Umar radiyallahu anhu ya ce a'a, a kashe su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bi ra'ayin Abubakar radiyallahu anhu. To Allah subhanahu wataala bai yarda da wannan ijtihadi ba. Bayan nan Alqur'ani ya sauko ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arad ad-dunya, kuɗi kuke so, fansa kuke so. To Allah sai ya zo ya gyara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wannan ijtihadi, cewa ra'ayin da Umar radiyallahu anhu da shawarar da ya ba da da ita ce ta dace. To wannan ya bayyana kenan bayan ijtihadin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayi yana zuwa ko ya tabbatar ijtihadin na Annabi ko ya mai gyara. Kashi na uku shine kuma al'adat, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi cikin al'ada, kamar yadda muka yi bayani a halka ta baya, abin da ya shafi wani tufafi ko sha'anin gashi ko sha'anin kaza kaza dai, abubuwan da al'adar zamanin Annabi take daban, al'adar da take lokaci yanzu daban. To su ne wannan section section ga wannan abubuwa da hukumce hukumce da aikace aikacen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi su.
Masha Allah. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mafita a cikin wannan shubuha da suke kawo mana. Malam, tambaya ta ta gaba ita ce, ‘yan Ƙur'aniyun na daga cikin abin da suke faɗa ko suke ƙudurtawa dangane da shubuha da suke jefawa al'ummar musulmi dangane da abin da shafi bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suke cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an rubuta Alƙur'ani kuma sannan an rubuta sunna. To amma rubutun sunna da aka yi ba ba muhimmanci ba yanda ya kamata, irin yanda aka ba wa rubuta Alƙur'ani muhimmanci ko su sahabban. To don haka tunda har sun fi ba Alƙur'ani muhimmanci wajen rubuta shi da kulawa da shi, ba su ba sunna muhimmanci wajen rubuta ta ba da kulawa da ita. To wannan yake nuna cewa ashe su ma ba su ba sunna muhimmanci ba, ba su damu da ita sosai ba. To don me yasa kuma za a ce za a ɗauki sunna a yi amfani da ita a ban a wato bayan ga Alƙur'ani, wanda su ma sahabban shi suka fi ba muhimmanci Alƙur'anin sama da sunna? To amma malam, ahlus sunna su me suke cewa akan wannan?
Na'am, wannan gaskiya tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. Dole sai mun ƙirƙira mun assasa wasu mas'aloli kan mu ɗora raddi da amsawa akan wannan tambaya. Cewa fari, su zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da suka fi aiki da shi shine kaifin hankali. Dalili, saboda takardu ba su wadata ba. Kazalika mutanen da suka iya rubutu a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su da adadi. Yanzu misali a cikin Laraba, kabilat Bakar ibn Wa'il, a cikin su kab babu wanda ya iya rubutu. Kamar yanzu ne za ka ɗauki misali da mutanen daji masu dawa, masu kiwo, da wuya ka samu a cikinsu wanda ya iya karatu ya iya rubutu. Abu na ɗaya kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina, sahabban da suka iya rubutu guda 17 ne kaɗai wanda suka iya rubutu. Alhalin shi kanshi Alƙur'anin da aka rubuta shi a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an rubuta shi ciri ciri ne. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kanshi Alƙur'ani da suka fara rubuta shi, sai ka samu wani ɗan ƙashi ka rubuta aya akan ƙashi, ko ka samu wata 'yar fata ka rubuta. Ba irin yanzu ne ba zamanin nan ba da wannan takardu suka wadatu, komai ya wadata. Da duniya ba haka take ba. To shi yasa da ƙarfin su da i'timadin su da danganin su da kai suke gane abu, komai da kai suke riƙe shi. Shi yasa Alƙur'anin ma kan shi bayan an mai wannan rubuce-rubucen nan, wanda ya rubuta wani abu akan dutse, wanda ya rubuta wani abu akan fata, bayan mutuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka tattaro wannan kayayyakin nan, wannan ya ka ɗan dutse ƙarami, wannan ya ka fata, wannan ya ka, wannan ya ka, aka haɗa su. Wannan jam'i na fari. Bayan zamanin Abubakar, zamanin Umar, sai zamanin Uthman ibn Affan aka rubuta littafin Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nas a haɗe a rattabe yadda yake yanzu kamil, Sai a zamanin Usman Ibn Affan radiyallahu anhu. To a zamanin na abin da nake so in bayyana abu mai matuƙar muhimmanci a wannan gaba ta biyu, da idan kana so ka ɗora wa almajiranka karatu ko ɗanka, babu wani cewa wani akwai littafin da zaka bashi. Wannan alƙur'anin sanda Usman Ibn Affan radiyallahu anhu ya yi shi, aka yi su guda shida, aka rubuta su wannan copy paste copy paste guda shida, aka tura ila Basra wa ila al-Kufa wa ila Sham wa ila Makka wa ila Madina, wurare shida. To wannan ya zama a hannun shugabannin wajajen nan. Idan an samu saɓani tsakanin makarantar Alƙur'ani, sai a je a ɗauko wannan Alƙur'anin a buɗa don a daidaita, a ga waye mai gaskiya, waye marasa gaskiya. Ba irin yanzu ne ba, za ka shiga masallaci sai ka samu wannan Alƙur'ani, za ka samu wajen guda 100, za ka samu 1000. A da ba haka ne ba, da kowa da ka yake haddace Alƙur'ani. To Alƙur'anin shi kan shi da bai samu wadatar ba rubutu ba, a rubuta shi ba a same shi ba yawa, to ya za a ce sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta samu wannan wadata? To shi yasa kaifin kansu da shi suke amfani. Kowa zai hafaze shi, zai yi hadda, zai riƙe wannan hadisin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan shi, sahabi ya ba tabi'i, haka abun yake. To kamar yadda na faɗa baya, sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Alƙur'anin kanshi ba su samu ba wadatar takardu ba da abubuwan da za a rubuta shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, muka ce babu adadin mutane wanda suka iya rubutu da karatu a wannan zamanin nan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummatun ummiyya la naktub wala nahsub. Mafi yawa a cikin mu, a cikin al'ummar Laraba a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su iya rubutu ba, komai da ka suke riƙe shi. To Alƙur'ani sun rubuta shi yadda muka bayyana a bambance, a farraƙe, wannan ya rubuta akan dutse, wannan ya rubuta akan fata, wannan ya rubuta, wannan ya rubuta. To cewa ba su ba sunna muhimmanci ba dan ba su rubuta ta ba, wannan ba dalili ne ba. Dalili saboda ba su samu damar ce ba, babu masu iya rubutu sosai, babu abubuwan da za a rubuta. Kuma alhalin haka ma akwai cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda suka rubuta, kamar Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, ya rubuta hadisai guda 400 da hannunsa daga wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har wasu suka tambaye suka ce wai me yasa kake yawan rubuta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alhalin Annabi mutum ne, yana fushi, yana farin ciki, yana bayan na je tambaye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce uktub fa wallazi nafsi biyadihi ma yakhruju minhu illa haqq. Yace ka rubuta, na rantse da ubangijin Allah, Ubangiji na subhanahu wataala, bana ambata, bana furta harci na sai da abin da ya zama gaskiya. To wannan ya bayyana cewa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun ba wannan abun muhimmanci. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rubuta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam guda 132. Jabir ibn Abdullah ya rubuta, sahabbai ma da yawa sun rubuta, amma adadin su bai kai ba kamar yadda aka rubuta Alkur'ani, kamar yadda muka bayyana cewa babu yawan wanda suka iya rubutu, babu yawan takaddu da abubuwan da za a iya rubutu da shi. Kuma dama mun ce ƙarfin su da kaifin hankali suke aiki. To shine yasa wannan al'amarin.
Malam, Allah saka da alkhairi. Tambaya ta ta gaba, Sheikh, ita ce cikin shubuhoyi da mutanen nan masu inkarin sunna suke jefa wa al'umma, suna cewa ai Alƙur'ani kowa da kowa a cikin musulmi ya yarda littafin Allah ne, ya aminta da shi. To me zai hana, tunda sunna a cikinta akwai sahiha, akwai da'if, akwai wanda take ingantacciya ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ma malamai suka yi saɓani wajen cewa da'ifi ne ko sahihi, akwai da'ifi kansa. To me zai hana mu ajiye wannan sunnar baki ɗayanta mu riƙe Ƙur'anin kaɗai, tunda shi kowa ya yarda da shi? Ko me ra'ayinku akan wannan magana, malam?
Wannan shubha ce gaskiya da wadda suke shigewa mutane da ita, cewa da'wa al-istighna bil Qur'an wa anna sunna tufarriqu an-nas, kenan cewa Alqur'ani ya wadatar. Shi yasa wanda daga cikin su ya wallafa wani littafi sunan shi Alqur'an wa kafa, kenan Qur'ani stop, daga Alqur'ani babu wani abu gaba. Kuma a cikin wannan shubhan ma akwai wata ɗan ɗori a ciki da zan ma cikin tambayan nan. Suke cewa in ka ce Alqur'ani hujja ne, ka ce kuma ya wadatar, idan ka zo ka ɗora sunna da shi, ka ce sunna hujja ce, kenan ka yi ƙari a saman addini. A cikin wannan shubha duk abin da suke haɗawa suke mai communication tsakanin shi. To amsa da zan ba da cewa as-sunna tufarriqu an-nas, da da suke cewa ita sunna akwai sahihiya, akwai da'ifiya, akwai ingantatta, akwai wanda bata inganta ba. Me yasa ba za a aje ta ba, a ɗauki Alkur'ani zalla a yi aiki da shi? Saboda duk yau in ka shiga kowace ƙasa, ƙasan musulmi, idan ka cewa mutum Alkur'ani ya yarda da shi.
Kowane harshe ne shi, in dai ƙasar musulmi ce ya yarda da shi. Amsa da za mu ce wannan hadha jawabun lana lalak, mu ce wannan ai mu muka ci amfanin wannan, ba kai ka ci amfanin tambayar nan ba. Dalili, saboda yau idan ka keɓance sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kanshi Alƙur'anin ka same halin bambanci. Yanzu misali, idan aka ce wani Kirista ya yau ya musulunta, ya zo gaban malaman Kala Kato guda uku gabansu, ya ce yau na musulunta kuma kun ce sallah wajiba ce, to ya zan yi sallah? Na fari me zai iya ce? Me zai iya ce? Mai sallah ka ihu ce, wa ma kana salatum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. In kai ihu ma sallah ce. Wani zai ce sallah ta tsammani ce. Akwai su a cikin alqur'aniyun, a cikin yan Kala Kato, a social media za ku ji. Idan ka ayyana a ranka ka ce yanzu kawai na yi sallar la'asar, kawai kayi. Idan kuma wani ya ce sallah ta tsalle ce, bisa Alqur'ani, idan muka tsaya Alqur'ani kat, mu je ba sunna ba, Allah ya ce wa aqimus sala, amma bai bayyana ba yaya za a yi sallah, da me zan fara, da durƙushi, da raku'i, da sujudi, da me zan fara, duk babu bayani. To yanzu wannan kiristan da ya musulunta yau, idan ya zo gaban malaman nan guda uku na Kala Kato, gaban su, ya samu haɗin kai ko ya samu tafarraka? An samu tafarraka. Ba zai iya batse da sallar ba da yake so ba. Wannan zai gaya mai abu daban, wannan zai gaya mai abu daban, wannan zai gaya mai abu daban. Amma idan aka zo sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka ɗauko kitabus sala, ko min Sahih al-Bukhari ko Sahih Muslim ko Musnad al-Athar ko Ma'ani al-Athar da Tahawi ko duk wani littafi da na cikin sunna, zai samu bayani cikakke ne da ake sallah. Sallu kama ra'aytumuni usalli, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah. Shi yasa yau idan zaka shiga duka ƙasashen musulmi, zaka ga sallar su duk ɗaya ce, a fara ta da kabbara, a gama ta da sallamawa. Me yasa? Saboda an yi aiki da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan aka yi inkarin sunna, ita sallah kanta ita ce dai babban rukuni na addinin musulunci, ba a isa a tsaye da shi ba. To wannan ya bayyana sunna ita take haɗa kan mutane. Rashin aiki da sunna shine yake sa mutane cikin halin bambanci da halin tafarraka. Na'am. Kuma shi bayanin cewa sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai hadisi sahihi, akwai hadisi da'ifi, wannan malaman Ahlus sunna wal jama'a wa ahlul hadith sun ɗauki nauyin wannan al'amarin, kuma sun ba da babban ƙoƙari wanda ɗan adam bai isa ba ya gane ba wannan wahalar da suka ci akan ta ba. Al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu wa rahima ya ce ma wada'tu fi kitabi sahih hadithan illa wa tawadda'tu wa sallaitu rak'atayn. Yace ban rubuta ba hadisi ɗaya ba a cikin wannan littafin nawa ba sai da na yi alwala na yi sallah rak'atayn, dan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka da muwafaqa a wannan littafin. Kenan hadisin da ya zama mai rauni ne ko da'ifi ne ko ƙarya ce ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai littattafan da mun buɗa su suna da zanen cewa ga hadisan da aka wa Annabi ƙarya ɗaya, biyu, biyu, uku, huɗu, biyar. Idan ka buɗe kitab al-Mawdu'at Ibn al-Jawzi, ya kawo hadisai da yawa duk ƙarya ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce kada ka ɗauki wannan hadisan ka yi zato cewa Annabi ya faɗa. Idan ka je kitab Tanzih shari'a ibn Arraq, kitab al-La'ali al-Masnu'a lil-Kattani, littattafai da yawa sun wallafa littattafan da za su bayyana ma cewa wannan hadisin mai rauni ne, wannan hadisin bai tabbata ba. Kuma littattafan da suka kumshi hadisai sahihai ga sunan su ma a bayyane a warware. Shi yasa za mu ɗauki sahihar sunna, abin da ya inganta ya tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yi aiki da shi. Kuma abin da bai tabbata ba shine za a keɓance shi a ce wannan bai tabbata ba ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
To malam, kamar yadda aka bayyana mana cewa Ƙur'aniyun suna cewa kowa ya imani da Alƙur'ani, wannan yakan nuna cewa Allah ya kiyaye Alƙur'ani. Haka ne? So malam, tambaya ta gaba shine kamar yadda Allah ya ɗauki nauyin kulawa da Alƙur'ani, yake faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ya ce mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. Allah ya kula da shi. Ya ce to amma ita sunna, Allah subhanahu wata'ala bai ce ba ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Haka kenan ashe shi Alƙur'ani an kula da shi, ba shi da wani matsala damuwa a cikinsa. Ita kuma sunna Allah bai ɗauki nauyin kulawa da ita ba. Tunda Allah ya kula da Alƙur'ani kamar yadda suke faɗa, don haka shi za mu yi aiki da shi, amma sunna Allah bai ɗauki nauyin kulawa da ita ba, to don me za mu ɗauki ta mu yi aiki da ita?
Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa wahayi kashi biyu ne, alkitab wal hikma, alqur'ani da sunna. Kazalika ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Ma nuzzila ilaihim shi da alqur'ani, abin da Allah ya sauko musu.
Kuma wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi. Allah subhanahu wa ta'ala da ya sauko wannan alƙur'anin ya kula da shi, ya ɗauki nauyin kare shi. To dole a ce wannan ya zama lazimi, ya zama lazimi Allah ya kare bayanin alƙur'ani. Saboda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare alƙur'ani bai kare ba bayaninsa ba, wanda shine sunna. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi. Idan Allah ya kare alƙur'ani kuma bai kare ba bayaninsa ba, to ba za a iya aiki ba da alƙur'anin kansa. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala misali da ya ce wa atu zakka, Allah ya ce a fitar da zakka. Allah bai bayyana mana ba zakar rago ya ce, bai bayyana mana zakar saniya ya ce, bai bayyana mana ba zakar raƙumi ya ce. To ya za a fidda ta? Waye wajibi ya fidda zakka, waye ba wajibi ba ya fidda zakka? To kenan Allah da ya kare alƙur'ani, misali wa atu zakka, Allah ya kare wannan aya. To kuma ai ayan nan tana da bayanai da tafsiri da sharhinta. Ina za mu same su? A cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan ya zama min lazimi hifdhul Qur'an hifdhus sunna. Ya zama daga kan kare alqur'ani za a je cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki nauyin kare sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ita ma kamar yadda muka yi bayani baya, ita ma wahayi ce. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Kazalika aya wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Kuma daga cikin kariyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya ɗora mata manya-manyan malamai tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har ila yau, wanda suke koya hadisi, suke bambanta hadisi sahihi da hadisi wanda ba sahihi ba. A kowane zamani, a kowace ƙasa ana samun irin malaman nan. Wannan yana cikin kariyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙarshe dai zan ce idan Allah subhanahu wa ta'ala bai kare sunna Annabi ba, kenan shi kanshi alƙur'anin ba a isa a yi aiki da shi ba. An gane ko ba a gane ba? To shine cewa Allah da ya kare alƙur'ani zai kare bayanin alƙur'ani, shine sunna. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Na'am.
Malam, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara rayuwa albarka. Da dama suna ƙoƙarin su ci wa'annan malaman hadithi da muke ji da su, muke ganin cewa sun yi aiki wanda yake ya taimaka wajen kiyaye sunnar nan. Malamai ne da asalinsu da za a bi tushen asalinsu ba Larabawa ba ne. Suna ganin cewa ta yaya wanda yake ba ajami ba Balarabe ba ya zo ya yi aikin da har za mu dinga tunƙawo da shi akan cewa an yi amfani da shi wajen kare sunna. To wanda ba Balarabe ba ya za mu yadda da shi akan addininmu? Malam, ko me za ka ce akan wannan magana?
Na'am. Wannan gaskiya bata isa ma ta kai ma shubha ba, saboda duk wanda dai yau yayi yawon duniya, zaka shiga kowace ƙasa zaka samu wanda ba ɗan jinsin ne ba, a harshen jinsin nan ya fi ƙarfin su. Yanzu misali al-Imam Abdul Qahir al-Jurjani, babban malamin balaga wanda ba a sami irin shi ba, ba Balarabe ne ba. A ƙasar Iran aka haife shi, a ƙasar Iran ya rasu, bai taɓa shiga ma ƙasar Laraba ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mai harshen Larabci, ya koye shi, kuma har ya ƙarfi a shi, har ya fi Laraba. Ko a zamanin yanzu a nan ƙasar Najeriya za ka samu mutumin da ya ci ƙarfin wannan harshen Turanci har ya wallafa littafi da Turanci, ko ba haka ba? To wannan ba shubha ce ba cewa mutum dan ba usulin shi ba Balarabe ne ba, ba zai iya samun ba ƙarfi ba a Larabci ba har ya zo ya wallafa littafi ko ya rubuta wani abu da ya shafi sha'anin addini da harshen Larabci. A kowace ƙasa a nan Najeriya zaka samu wanda sun iya Larabci, zai karanta ma fiqhu, zai karanta ma hadisi, zai karanta ma shi'ir, zai karanta wannan waƙen mutanen da na kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai an tara su makamantansu, kuma ya musu sharhi, ya musu bayani. Shi yasa al-Imam al-Bukhari kakannin shi ba Laraba ne ba, amma shi harshen shi Larabci da rubuta Larabci, babban malamin Larabci ne, babu matsala akan wannan al'amarin nan. Ko malaman tafsiri wanda suka wallafa tafsir, yanzu zaka iya samun misalin Sheikh Muhammad Siddiq Hassan Khan Al-Qannauji, wannan dan Indiya ne, yana da tafsiri na Alƙur'ani cikakke daga surat Al-Fatiha har surat Nas. Al-Imam Al-Baydawi dan wannan ne biladar Rum can bayan Sham, ba Balarabi ne ba. Malamai makamanta haka da yawa wanda sun wa Alƙur'ani sharhi, sun wa Ƙur'ani tafsiri, wanda suka rubuta sunna da yawa ba Laraba ba. Wannan ba shubha ce ba kuma ba matsala ce ba. Na'am.
A mala, akwai wata magana da Ibn Taymiyyah yake faɗa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, dangane da abin da shafi Imam Bukhari, Imam Muhaddithin, wanda yake cewa Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam yake cewa Ba da a ce ma Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci Imam Bukhari ba, da a ce Allah bai halicce ya barantana ma ya rubuta sunna a kalla a ce Bukhari ya rawaito, to da sunna ba ta lalace ba, ba a rasa sunna ba, wato sunna kenan dai da tana nan da ci gaba da gudana ko da babu shi. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganar. To amma wannan ina son ƙarin bayani akan ta, in fahimta ta sosai yadda ya kamata. Malam, me zai ce mana akan wannan magana ta Sheikhul Islam?
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala abin da ya ce, law lam yakhluq Allahu al-Bukhari ma da'a min as-sunnati shay. Da Allah bai halicci ba al-Imam al-Bukhari, da sunna tana nan ba abin da zai same ta. Ma'anar wannan magana cewa al-Imam al-Bukhari, mutane da suke zato cewa suke shi kawai haka ya ɗauko littafi, ya ɗauko takarda, ya ɗauko biro kawai ya rubuta. Sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana nan, ana mata riwaya, ana mata riwaya, malami kan malami kan malami, har aka je ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Imam al-Bukhari me nashi? Tattara wannan hadisan da ya ji su daga wajen malaman shi a littafi ɗaya. Bayan ya rubuta su, bayan nan sai ya ƙara tacewa wasu hadisan da suke da ɗan rauni ko ba su inganta ba, sai ya keɓance su, sai ya haɗa su a littafi ɗaya wanda suka inganta, ya samma shi al-Mujami' al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min Sunan Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ayyamihi. To kenan al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala aikinsa a wannan littafin shine al-jam'u wal intiqa, ya zazzaba kuma ya haɗa shi a waje ɗaya. Amma wannan hadisan dama ana yin riwaya su kafin al-Imam al-Bukhari. Akwai Muwatta al-Imam Malik, akwai Musnad Ibn Jurayj, akwai Musnad al-Humaidi, akwai kafin al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Sunna tana nan kamar yadda muka bayyana, ana mata riwaya malami kan malami kan malami har aje wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu hadisi a cikin Sahih al-Bukhari babu shi a wani littafi. Babu wani hadisi a cikin Sahih al-Bukhari ba za ka same shi a wani littafi. In za ka same shi a Bukhari, za ka same shi a wane, a wane, a wane, a wane haka. To shi yasa mutane ake zato Imam al-Bukhari kawai shi ɗaya yake ɗauko hadisi kawai ya rubuta shi. A'a, Imam al-Bukhari zai ce haddathana, zai ce haddathana, zai ce haddathana, zai ce haddathana, har akai qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inda muka ɗau wani misali muka haɗa shi da wannan misalin, yanzu kai da kake karanta Alqur'ani, kai da kace Alqur'ani ne, wannan Alqur'ani da kake karanta shi baka taɓa jin shi ba daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a gabanka ba aka rubuta shi ba. Yaya ka same shi haka ya hadda shi? Malamin ka ya karantar da kai, shi ma malamin shi, shi ma malamin shi, shi ma malamin shi, har aka kai ina? Aka kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ita ma sunna haka ce. Al-Imam al-Bukhari ya ce qala haddathana al-Humaydi, shi ma zai ce na sama, shi ma zai ce na sama, haddathana Malik an Nafi an Ibn Umar an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sheikh, muna godiya da wannan amsa tambayoyi da ake mana. Allah muke roƙo ya fahimtar da mu addininsa fahimta ingantacciya, ya kuma datar da mu da yin aiki da abin da muke sauraro. Malam, cikin dai abubuwan da muke ji daga wasu masu inkarin sunna, suna cewa Imam al-Bukhari da an haife shi bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 194. Bayan nan kuma ya zo ya nemi ilimi, ya yi karatu, ya karantar, ya rubuta littafinsa na Aljami'us Sahih. Shin mutane da suka yi addini kafin zuwan Bukhari, shin sun yi addini ne ba daidai ba, ko kuma ba su fahimci addinin ba ne sai da Imam Bukhari ya zo ya koya musu? Wannan dai ina so na ji ra'ayin malam akan wannan magana da kuma raddi wa waɗanda suke riko da ita wajen wawantar da mutane da wofantar da su wajen riko da wannan littafi ingantacce.
Wannan tambayar kaga za a iya haɗa ta da amsa da muka yi baya. Aka ce mutane kan a haifi al-Imam al-Bukhari ba su iya ibada ba, ba su iya addini ba, suna addini su, suna ibadar su. Dalilin me? Cewa daman sunna a yaɗa take tun ma kafin al-Imam al-Bukhari. Yaya mutane suka san sallah asuba raka'a biyu ce? Yaya suka san sallah azhar raka'a huɗu ce? Yaya suka san sallah magariba raka'a biyar ce? Yaya suka san sallah asuba raka'a biyu ce? Ke cewa daman sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yaɗe take cikin mutane tun ma kafin al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Shi yasa nace babu hadisin da zaka karanta shi a cikin Sahih al-Bukhari ba za ka same shi a wani littafi ba. Kenan da riwaya hadisi hanya biyu take bi. Akwai wanda yake riwaya hadisi cikin malamai da kanshi, da kansa har da kai ya koya wa ɗaliban shi, shi ma ɗaliban shi da har da kai su koya ɗaliban su, wannan kashi. Kuma.
Kuma akwai wanda Allah ya ba su wadatar takardu da kayan rubutu, su kuma suke rubutawa. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala da ya zo ya samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kashin biyu, wani kashin ya ji shi da kunnen shi, wani kashin kuma ya same shi a rubuce. Sai ya haɗa su wannan hadisan nan, sai ya rubuta su a littafi ɗaya bayan ya zaɓi wanda suka fi mafi inganci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine yasa aka san ya ɗora mai sunan Al-Jami' as-Sahih Al-Musnad Al-Mukhtasar min sunan Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ayyami. Ma'ana al-Musnad wanda zan danganta shi da wanda suka gabace ni, su ma da wanda suka gabace su har ya kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ku ga a kowane hadisi haddathana, qala haddathana, qala haddathana, qala haddathana. Kuma dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce tasma'un wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman sami'a minkum. Yanzu idan muka ɗau ƙaramin misali, yanzu a faɗin ƙasashen musulmi zaka ga wanda sallar shi daidai take alhalin bai taɓa jin sunan Imam al-Bukhari ba, ko ba haka ba? Yaya aka yi kuma ya tsida sallar shi daidai? Cewa daman magabata haka suka yi, magabata haka suka yi, magabata haka suka yi, magabata su ma sun ɗauke shi daga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ya zama as-sunnatul amaliyya, yanda ake cewa sunna ce aikatacca da aka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma haka aka rawaito ta a cikin littattafan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma haka mutane suke aiki da ita kafin al-Imam al-Bukhari kuma bayan al-Imam al-Bukhari. Kenan shi al-Imam al-Bukhari aikin shi a wannan littafin nashi abu biyu ne: al-jam'u wal intiqa. Ya haɗa wannan littafin, bayan nan kuma ya zaɓi wanda suka fi inganci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya haɗe su a littafi ɗaya, ya ɗora mai sunan Aljami' as-Sahih al-Musnad. Na'am.
To malam, idan har ahlus sunna an dage cewa lallai a wajen ahlus sunna lallai sai an yi aiki da hadisi, to yanzu malam tambayar da nake da ita shine, yanzu inda a ce wani zai zauna ya ci abinci ya ƙoshi, kawai in ya ci ya ƙoshi ya ƙirƙiri hadisi da silsila hadisi, ya ce an wane an wane, ko ce haddathana wane har zuwa ya kai ga Annabi sallama. In ya ƙirƙira sai ya samu littafin hadisi ɗaya daga cikin littafin hadisin wannan da ake aiki da su, sai ya ɗauka kawai sai ya rubuta shi a ciki. Idan ya rubuta a ciki, shin akwai malamin hadisin ko malaman hadisi za su iya warware su kwatso su ware wannan hadisin da wani ya ƙirƙira ya sa a ciki wanda ba Annabi ne ya faɗe shi ba?
Na'am. Ba shakka duk wanda ya so ya ɗora wani hadisi ƙarya ya rubuta shi, ya ɗora shi, ya danganta shi da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wuya malaman hadisi za su iya gane shi. Saboda dalili, suna da abin da ake ce mai muqaranatul marwiyat. Yanzu a cikin hadisi idan mutum shi ɗaya talla ya rawaito hadisi, to wannan malaman hadisi ba sa garajen ɗauka da shi, ba sa garajen aiki da wannan hadisin, suna ce mai illatu tafarrud. Sai me? Sai wannan ya zama babban malami kuma ya zama yana da babbar alaƙa da malamin shi. Misali, muna da ɗalibi mai suna Uzairu, malamin shi Muhammadu. To wannan Uzairu da Muhammadu ba sa rabuwa sai lokacin bacci, dare da rana yana tare da shi. Idan ya rawaito hadisi shi ɗaya, wannan Uzairu ga wannan malamin Muhammadu, idan shi ma kanshi babban malami ne, fiqa wasi'ar riwaya, mutane an yadda da shi, bayan nan kuma yana da riwayoyi masu yawa, to wannan ana karɓar riwayar shi. Amma mutum kawai ya zo ya ce haddathana fulan, ina ka san shi, shekara nawa kai zama da ka zauna da shi, ina ka taba zuwa da shi, duk sai an yi bincike akan shi. Shi yasa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala da ya wallafa littafin shi at-Tarikh al-Kabir, ya ɗauko sunayen wanda suka rawaito hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya wallafa shi ya ce wa qad ikhtasartuhu wa ma min ahadin illa wali fihi akhbarun tawila. Yace duk wanda na ambaci sunan shi a wannan littafin, da na ga dama in ɗauko ma tarihin shi da haifuwar shi da malaman da ya sani da wanda ba sani ba, cewa littafin nan zai yi tsawo. Sai na ga dama, al-Imam al-Bukhari ya ce in rage tsawon shi, ba zan tsawaita shi ba. Kazalika idan muka je kitab al-Kamil ibn Adi, al-Imam Ibn Adi ya ɗauko duk wanda suna da rauni suke rawaito hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai ce wane fulan ibn fulan ibn fulan, zai ambaci duk hadisan da malamai ba su yarda da su ba. Ya ambaci ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, bayan nan zai je na bayan shi, rawi na bayan shi, zai je na bayan shi, jami'an zai ambaci hadisan da malaman hadisi ba su yadda da hadisin wane ba ya rawaito shi ga wane ba zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk mutum duk dubarar shi ya ce zai ɗauko wani hadisi ya sa shi cikin ƙarya kuma ya ɗora shi ya ce Annabi ya ce, Ba wuya, ba wata wahala ce ba a fiddo wannan hadisin a gane. Idan aka je kutubul ilal, kutubus su'alat, kutubul rijal, nan da nan za a warware a gane wannan hadisin da wa ka ji shi, a ina ka ji shi. Haka ake bincike shi fa. Hadisi ba da mutum ya ce haddasana ba ake aiki da shi ba. A'a, yadda muka bayyana ba yana muqaranatul marwiyat, sai a ɗauko wannan hadisin. Kai ka ce ka rawaito hadisi wane ga wane, to a wani lokaci ka ji wannan hadisin, tare da wa kuka ji? Sai an bincike shi sannan ake tabbatarwa cewa wannan hadisin sahihi ne, ingantacce ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Muna ji da yawa, akwai wani ma majalisi ne da shi kullum in ya zo ya zauna zai ɗauko wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, bal ma wasu sun zo a cikin mafiya ingancin littattafai, sai ya jawo shi ya ɗauko ya ce ya ci karo da Alkur'ani, ko kuma ya ɗauko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ci karo da hankali. Malam, shin ana iya samun cin karo tsakanin Alkur'ani da sunna ko kuma tsakanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hankali? Zan so na samu bayanai dangane da wannan abu da suke yaɗa cikin al'umma.
Na'am, mun yi bayani baya cewa sunna wahayi ce daga wajen Allah. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة قل كل من عند الله. Tunda sunna daga wajen Allah take, Alqur'ani ma daga wajen Allah yake, sai dai ɗan bambanci da muka bayyana a baya. To bai kamata ba a ce akwai wani ta'arudi ko cin karo tsakaninsu, kuma ba zai yi ba ma a ce sun samu cin karo. Cin karon da za a ce wani sa'i zai samu a tunanin ɗan adam ne akwai karo, amma a gaskiya babu karo. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala a surat al-Baqara ya ce wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Idan mace tana cikin jinin haila, kada mijinta ya kusance ta sai ta yi tsarki. Yanzu wannan aya ta zo amma, wala taqrabuhunna, kada ka kusanci matarka idan tana cikin jinin haila. Sai sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo ta bayyana anna qalat Aisha kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasna'u kulla shay'in illa nikah. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mace tana cikin jini yana kusancenta, amma jima'i ne Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Kenan ma'anar wala taqrabuhunna ta zama ma'anarta cewa kada a yi jima'i a cikin lokacin mace da lokacin da mace take cikin jini, amma ka kusance ta, ka taɓa ta, ko a samu kisin, ko a samu irin haka dai tsakanin ma'aurata, wannan babu matsala a cikin addinin musulunci. To wannan ya bayyana mana cewa wannan karan da aka fuskance shi ko aka ga akwai karo, a rashin fahimta ce aka gani. Ko kuma kamar yadda wannan malam Nawas ya tambaya, wasu suna cewa akwai kuma kaya a cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ci karo da hankali. To in dai aka ce akwai karo, lalle lalle akwai matsala ko a hankalin mutum ko hadisin ba ingantacce ne ba. Amma hadisi sahihi ingantacce baya cin karo da hankalin da bashi da matsala. Wa idhalika qalu sahihu sunna la yu'aridu sahih al-ma'qul. Shi yasa al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya wallafa littafi mai suna Dar'u Ta'arud al-Aql wan Naql, cewa hadisi ingantacce baya cin karo da hankalin ɗan adam, sai dai shi ɗan adam shine bai fahimta ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wani abun zaka ga ya ci karo, idan ka je gaban malami ya fayyace ma, ya bayyana ma, zaka ga babu karo. Na'am.
A malam, Allah ya saka da alkhairi da bayanai da ake ta yi mana wajen warware mana shubuhohi da 'yan ƙur'aniyun suke sa mana akan abin da ya shafi wannan al'amari namu na addinin musulunci. To malam, ina da wata tambaya akan wasu hadisai waɗanda suke jefa mana shubuha, suke rikita mana da safi dangane da abin da ya shafi karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan hadisai, wanda muna son malam ya ɗan warware mana wannan shubuha ɗin. Malam, akwai hadisai guda biyu waɗanda suke ambatawa. Hadisi na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani dangane da azumin ranar 10 ga watan Almuharram, cewa Annabi sallama ya ce idan mutum ya yi azumi a wannan ranar 10 ga wata za a kankare mai. Annabi sallama ya ce ina kyautata zato za a kankare mai zunubin shekara guda. Sannan kuma ya faɗa a cikin hadisi na wanda yake magana akan azumin ranar 9 ga watan Zulhijja, ranar Arfa kenan, wato ranar Arfa, azumin ranar Arfa.
Ya ce shi kuma duk mutumin da ya azumci wannan ranar 9 ga wata, shi kuma za a kankare mai zunubin shekara 2. Suka ce to idan haka ne, to me amfanin an kankare ma zunubin waccan shekarar ta wuce? To kuma yanzu an ce za a kankare ma na shekara 2 wadda kake ciki da wadda ta wuce da kuma wadda za ka shiga gaba. To kaga suka ce akwai cin karo a cikin wannan maganar da Annabi ya faɗa. To amma malami, za a warware mana akan wannan?
Na'am. Yawa, shi bayanin shubhan nan, su abin da suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin azumin Arfa, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata al-madiya wa sanata al-qadima. Yace ina kyautata zato Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare wa mutum zunuban shekara ɗaya baya, shekara ɗaya gaba. Kenan Arfa kenan. Bayan nan sai azumin Ashura. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kyautata zato Allah ya kankare wa mutum zunuban shekara ɗaya baya. To shubhar da suka ɗora a nan suka ce to ai daman shekarar nan ta baya azumin ranar Arfa ya kankare ta. To kuma kun zo kun ce shi ma azumin ranar Ashura zai kankare baya. Kenan azumin Ashura ya zama ba shi da amfani. Wannan ya nuna cewa hadisan ma duka ba su da amfani don sun ci karo da junansu. Bayani a wannan shubha, kamar yadda al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya bayyana, ya ce shi azumin ranar Arfa da azumin Ashura inda jumhur ahli ilm annahu yukaffiru sagha'ir adh-dhunub, yana kankare ƙananan zunubai da kurakuran mutum. To idan azumin ranar Ashura, ranar Arfa, a sorry, azumin ranar Arfa ya kankare zunuban shekara ɗaya baya, to bayan kuma ka zo kai azumin Ashura, al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya bayyana ya ce tunda wannan zunuban sun kankaru baya, sai azumin sai wannan alkaba'ir, gingima gingiman alhakai, jai su kuma azumin nan da kai na ranar Ashura baya, muna kyautata zato su rage nauyin wannan zunuban nan manya-manya. Kuma idan ma baka da zunubai manya, Allah subhanahu wata'ala sai ya ma musanya, tunda bai ma baka fara ba, Allah subhanahu wata'ala zai baka lada. Sai ya ɗora misalin da hujja akan wannan magana, ya ce ka salatil anbiya'i was sibyan. Yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya kankare mai duk abu baya, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi azumin ranar Arfa ko yayi azumin ranar Ashura, Allah ladan me zai bashi? Kankaran me zai me? Kun ga baya da zunubai shi, amma sai dai wannan musanya ce zai me, tunda bai kankare mai zunubai, tunda baya da, sai ya limka mai lada. To kenan wanda ya azumin ranar Arfa bayan nan ya Ashura, azumin Arfa insha Allahu ta'ala ya kankare mai zunuban shekara ɗaya baya, ƙananan zunubai. Su kuma shi kuma azumin ranar Ashura ana fatan ya kankare ma ko ya rage ma nauyin gingima gingiman zunubai da kurakurai. Idan baka da su, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya limka ma ladan alkhairi fiye yadda ka yi shi ko wanda ya yi irinka. Misali kamar ya ce aidan salatu subyan, yanzu yaro ƙarami wanda bai balaga ba, ai Allah baya rubuta mai alhaki. In yi aikin alkhairi Allah yana rubuta mai lada, amma idan yi alhaki Allah baya rubuta mai alhaki saboda bai balaga ba, kenan ba ya da kurakurai, to Allah sai ya bashi lada. To waƙa zalika shi ma wanda ya azumin Arfa bayan na yi azumin Ashura, ana fatan Allah subhanahu wataala ya kankare mai ƙananan, ya rage mai manyan, ko ya kankare su kuma ya lumka mai lada idan baya da kurakurai baya.
Masha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. To malam, akwai wani hadisi shi ma da suke jefawa mutane shubuha a kansa. Shi ma ina son a ɗan ƙara mana bayani akai na zamu fahimci sosai. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da al'ummarsa mu rabe tsakankanin halal da haram ta hanyar bayyana wani abu na farin ciki, wato tsakanin aure da kuma zina. Bambance tsakankaninsu ta hanyar bayyana farin ciki akan cewa an yi aure, an samu jin daɗi da farin ciki, sai a samu a buga wani abu wanda zai nuna cewa ana abin nan, kamar yadda ya zo a hadisin cewa Annabi sallama ya ce a buga abin da zai ba da sauti wanda ya halatta, wanda hakan idan a lokacin biki ne ana yi don murna da farin ciki da jin daɗi. Wannan zai nuna cewa an bambance tsakankanin halal da haram, wato shi aure halal ne, shi kuma wannan zina haramun ce. To kaga idan aka zo a aure ya ce a yi wannan domin a nuna farin ciki, amma bayan da za a yi mutum ya yi zina ya yi irin wannan don nuna farin ciki ya yi. To malam, muna so a ɗan ƙara mana bayani akai. To su ƴan ƙur'aniyun suna bayani akan cewa to ta yaya za a kawo wannan maganar cewa Annabi sallama ya ce a bambance tsakankanin aure da zina ta hanyar yin kiɗa, alhalin kuma shi kansa kiɗan an yi maganar cewa ba daidai ba ne ba. To amma malami, za ku ce akan wannan?
Na'am. Wannan shubha kan a bayyana ta akwai wasu abubuwa dole a bayyana su a kanta. Abu na fari cewa dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce faslu ma bainal halal wal haram darbu duf. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yasa ya ce wannan al'amarin nan cewa yake a shahartar da aure, a nuna wa kowa cewa wance matan wane ne, shine ya ce darbu duf, kamar za a iya cewa ko ganga ko mandiri ko irin abubuwan nan dai da ake buga su. Idan aka ce darbu duf, ba ma'ana ba Annabi ya ce ba a kicime ba maza da mata rawa ba, bai ce ba namiji ba ya shiga tsakiyar mata iya musu kamera bidiyo ba, ba wannan ne ba nufi. Nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi yasa hadisi, wani hadisi a Musnad Ahmad da Sunan ya ce a'linu nikaha wadribu alaihi duf, ku shahartar da aure, ku yi i'lani, ku sanar da kowa wance matan wane ne, babu alaka cewa zina ce ko gobe in ta haifu ashe a dinga zarginta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi aure ana bayyana shi, amma duk wanda ya je zai yi zina alharam ai a ɓoye yake yin shi, sai ya tafi wani otel waje ba cikin unguwar shi ba, ko ya tafi wata ƙasa, ko ya shiga wajen duhu ya aikata wannan alfahsha. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya bayyana mana cewa akwai bambanci tsakanin aure shine halal kuma da zina ita ce haram, cewa shi wannan ana mai i'lani, ana nuna wa mutane, ana shahartar da shi, amma ita kuma zina duk wanda ya je ya sauke kanshi a ɓoye yake yin ta. To shine ya ce faslu ma bainal halal wal haram darbu duf. A cikin malaman Ahlus sunna wal jama'a, jumhur ahli ilm suna cewa Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da izini a buga ganga a wasu lokuta. Suka ce ka qudumil ghaib wa inda nikah, kamar mutum ne ya jima bai dawo ba, ya bata, ana tsammanin ma ko ya mutu ko kaza, to sai Allah ya kawo shi gida. To in aka ɗauki ganga ana ɗan mai waƙe da baki, ana ɗan nuna murna, babu laifi, kamar yadda wasu riwaya ta bayyana sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina aka yi tala albadru alaina min thaniyatil wada irin su.
Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Ka yi bayani akan cewa ya halatta lokacin da ake biki mata isu isu su ɗanyi abu da za su samu nishaɗi. Akwai wani malami da na ji yana kawo wasu shubuhoyi akan wani hadisi da Imam Ibn Majah ya fitar daga babban sahabi Abdullahi dan Abbas. Nake so na karanta wa malam wannan hadisi don ya mana bayani a kansa. Na ga bayanansa suna da alaƙa da wannan abu da malam ya amsa mana a nan wajen. Wannan hadisin shine yake cewa an kahata Aishatu zatu qarabatin laha min al-ansar. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أهديتم الفتاة؟ قالوا: نعم. قال: أرسلتم معها من يغني؟ قالت: لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الأنصار قوم فيهم غزل، فلو بعثتم معها من يقول: أتيناكم أتيناكم فحيانا وحياكم. Wannan hadisi nake so malam ya ɗan yi mana ƙarin bayani a kansa, duba da alaƙar da malam ya alaƙanta akan halascin mata su yi kiɗa da take da wannan hadisi.
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Nana Aisha radiyallahu anha, sai ya ji labarin cewa akwai wata yarinya Aisha radiyallahu anha ta mata aure kuma za a kai ta gidan mijinta. Sai ya ce ahdaitumul fata, ya ce kun mata wata ƴar kyauta? Suka ce na'am. Sai aka ce kuma wannan kun tura ta gidan mijinta? Sai suka ce eh. Suka ce to kun tura tare da ita wanda in suka kai ta za su ɗan yi wani abin nishaɗi na mata, su ɗan mata ɗan wani waƙe. Fa inna fihim ghazal, ya ce su mutanen Madina al-Ansar suna son waƙe, suna son waƙe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arsaltum ma'aha man yaqul atainakum atainakum fa hayyana wa hayyakum. Ma'anar wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yarinya in za a kai ta gidan mijinta a samu mutane su je da ita don su nuna darajarta ga wajen dangin miji. Bayan nan kuma su ɗan buga wannan gangan nan ko da ake ce mai wannan mandirin, daidai abin da ake buga shi da hannu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ansar fihim ghazal, su mutanen Madina suna son waƙe. Kuma wannan al-ghazal waƙe, manufar shi a dinga ambata shi da kalma tayyiba, ba irin waƙen wannan zamanin ba da za a dinga ambata abin da bai dace ba a shi, a dinga ko mace ta ce kaza ko ta ce kaza ko ta ce kaza, dai abubuwan da aka sansa dai kalaman da ba su da daɗi a cikin waƙen da a ƙasar Hausa yanzu muke da shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam aka misalta cewa atainakum atainakum, mun zo mun zo, fa hayyana wa hayyakum, ku karɓe mu da maraba, mu karɓe ku da maraba. To wannan ai magana ce mai kyau.
Shine dai a haɗa ta ɗan ganga cewa an yi aure, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faslu ma bainal halal wal haram darbu duf. Shi wanda ya ɗauko shubuhohi akan wannan hadisi, na ji a cikin wasu shubuhohin da ya ƙara faɗi a cikin wannan hadisin cewa arsaltum ma'aha man yaqul, ya ce wai kaga an ce man yaqul, man yaqul kenan namiji, kenan wai namiji ya bi mata wajen aure. Haka ya danganta wannan maganan nan. Kuma wannan jahilci ne da harshen Larabci, saboda man min siyaghil umum. Allah subhanahu wa ta'ala idan misali Alqur'ani ya ce man ya'mal su'an yujza bih, wanda ya aikata aiki na sharri Allah zai mai sakamakon sharri. Da ya ce man ya'mal su'an, maza ya nufa? Kowa ma, kowa ma. Kama Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda ya aikata khairi ko da na misqala zarra ce, Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna mai alkhairi. Wannan sai a ce dan ya ce man ya'mal, dan ya kawo ya'mal sigat fi'l al-mudari' bi sigat al-mudhakkar, kadai maza ya nufa? A'a, ya nufi kowa, saboda man a usul al-fiqh min siyagh al-umum, maza da mata, ƙanana da mata, ƙanana da manya manya. To shi ne da ya ce arsaltum ma'aha man yaqul, Annabi bai ce ba wai nufin shi ba kun tura wani namiji ya shiga tsakiyar mata wai ya ce kaza kaza kaza. Wannan shubha da aka dora, an dora ta ma tare da jahilci da rashin fahimta na harshen Larabci. Na'am.
A malam, tambaya ta gaba shine mutanen nan 'yan Ƙur'aniyun suna da shubuha da suke jefawa mutane akan Imam Malik, Imamu Darul Hijra, malamin fikihu, malamin tafsiri, malamin hadisi. A kamar yadda aka kawo cewa Imam Malik a farkon lokaci ya haddace ko ya koyi hadisai guda 100,000. Bayan ya koye su sai kuma ya yi watsi da su. Daga baya sai kuma ya tato daga cikin wannan 100,000 ɗin, ya tato guda 10,000 a ciki. To daga baya kuma sai ya taci duka hadisai guda 500 ko dubu, hadisai guda 500 ya tace daga cikin 10,000 nan, sai ya rubuta su a cikin Muwaɗɗa, ya ƙara da ƙarin bayaninsa kawai. To ta yaya in dai maganganun hadisan Annabi sallama ne ya samo 100,000 ya tace a ciki guda 10,000, sannan kuma a cikin 10,000 ya tace 500 ya sa a cikin Muwaɗɗa, in dai hadisan Annabi ne, ta yaya zai ringa musu haka? Da haka kenan ashe 500 ɗin ma da ya tace ya sa a ciki su ma akwai da cewa a kansu. To shine suke faɗa. To malam, ya zai ce akan wannan?
Na'am. A farin farko cewa al-Imam Malik ya ɗauki hadisai guda 100,000, ya ɗauki guda 10,000 ya yi watsi da ya ɗauki 10,000, ya ɗauki 10,000 ya yi watsi da 90,000. Cewa ya yi watsi ba ma'anarsu ba hadisai ne daban-daban daban-daban ya ce wannan hadisan kawai na yi watsi da su. A'a, dole sai an gane wani abu da ake cewa wajen malaman hadisi turuqul hadith. Yanzu misali hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'mal binniyat, wa ya rawaito shi? Rawaito shi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Daga Umar ya karɓo shi Alqama ibn Waqqas al-Laythi. Daga Alqama ya aiko shi, ɗauko shi Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi. Daga Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi ya ɗauko shi Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Daga Yahya ibn Sa'id al-Qattan aka ce mutanen da suka rawaito hadisin nan sun kai kimanin 800 suka rawaito hadisin nan daga hanyar al-Imam Yahya ibn Sa'id al-Qattan. To yanzu wannan mutanen nan 800 wanda suka rawaito hadisin nan daga wajen al-Imam Yahya ibn Sa'id al-Qattan, a wajen malaman hadisi ca suke wannan hadisi ne guda 800. Mun ga dai hadisi ne ɗaya ko, innamal a'mal binniyat, amma hanyoyin da malamai suka samu hadisin nan sun kai 800. To misali al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala daga cikin wannan hanyoyin nan 800 sai ya zaɓi hanya guda ɗaya, ita ce daga wajen Yahya bin Sa'id al-Qattan, ya ɗauke ta an al-Humaidi, al-Bukhari thumma al-Humaidi thumma Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Kenan ya zaɓi hanya ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda 800, sauran nan kuma 799 sai ya ce shi wannan ba su zan ɗauka ba. Kenan hanyoyi ne ya fitar ko hadisin Annabi ne ya yi watsi da shi? Hanyoyi ne ya fitar. To mutane wanda suke ɗora irin shubhatin nan ba sa bayyana wa mutane me bambancin hadisi da hadisi, me bambancin hanya da hanya. Ala misali al-Imam Ahmad ibn Taymi, al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala kana yahduru majlisahu 5000. Ta aka yi majalisin al-Imam Ahmad wanda suke halarta su zo su ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai kimanin 100 wannan 5,000.
To a 5,000 ɗin nan, idan suka ji hadisi ɗaya, hadisi misalin ya ce albayyani bil khiyar malam ya tafarraqa, a wajen malamai hadisi, malaman hadisi, wannan hadisin hanyoyi nawa gare? Hanyoyi guda 5,000 gare. To a cikinsa za a zaɓi wasu hanyoyi ɗaya, biyu zuwa uku, su ne za a ɗora su a cikin littattafan hadisi. Shine ma'anar wannan zaɓi. Ba ma'anar ba an ce ba wai sun zaɓa ba, an ce sun yi watsi da sauran, sun ce sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma santa. A'a, za su ɗauki hanya mafi inganci, wannan wanda ya rawaito su ne su bibi tarihin shi, su ɗauki addinin shi, yaya hankalin shi, yaya fahimtar shi, sai su ɗauki hanyar shi su yi aiki da wannan riwaya. Ba shine ma'anar ba cewa wai al-Imam Malik ya daga cikin 10,000 ba ya ware 500, an ce kenan ma'ana ɗari wannan 9,500 ya yi watsi da su. Ba hadisai ne ba ya ɗauke ba, a'a, hanyoyi ne. Yaga wannan hanyoyin ba su tabbata ba, ko rawi wanda ya rawaito yana da wasu 'yan matsaltsalu, ko kuma akwai wata matsala a cikin hanyar da ya rawaito, to shi ne yasa ake keɓance ta, sai a zaɓi hanya ingantatta a bi da ita. Saboda duka hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta baki ya ambace su, kama qala al-Imam az-Zahabi, ahadithun Nabi sallallahu alaihi wasallam la tatajawazu 5000. Duka hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta baki ya ambace su ba za su wuce ba 5,000, kamar yadda babban malamin hadisi al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala ya bayyana shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi, malam. Lallai muna ta amfanuwa da zaman ku a wannan kujera. Allah muke roƙo yadda muka amfana ya amfanar da al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya kare mu daga wannan mummunar aƙida ta inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, mun ji irin hatsari da wannan aƙida ta inkarin sunna yake da ita. Za mu so mu ji menene makoma da kuma irin rami da al'umma za ta faɗa in ta yi watsi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Gaskiya ramummukan da al'umma za ta faɗa idan ta yi inkari da sunna gaskiya ba su da adadi. Amma saboda sha'anin lokaci dai zan bayyana gingima gingima ramummukan da al'umma za ta iya faɗa in ta yi inkari. Na fari, tafsirul Qur'ani bil hawa, saboda su sun ce alqur'aniyun ne ko? To alqur'anin kanshi ba su isa su fasarta shi ba, su haɗa shi da junan shi ba idan ba ya aiki da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Da suka yi imani suka ba da gaskiya, ba su cuɗa imanin su ba da wani zalunci ba, su ne suke da laminci kuma su ne shiryayyu, wa hum muhtadun. To da wannan aya ta Allah ya sauko ta, sahabbai suka shiga damuwa, suka ce ya Rasulullah, wa ayyuna lam yadhlim nafsa? Allah ya ce, suka ce ya Annabi, ai duk mun halaka, saboda waye bai taba cutar kanshi ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa dhakum wa inna ma qawlul abdi salih ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yace a'a, ba yanda kuka fahimta ba, wannan azzalumcin da Allah ya ambace shi alladhina amanu wa lam yalbisu imanan bi zulm a suratul An'am, warwaran shi da bayyana shi tana cikin suratul Luqman, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kenan wannan aya alladhina amanu wa lam yalbisu imanan bi zulm, wanda suka yi imani kuma ba su cuɗa imanin su ba da shirka. Yanzu wannan ayoyin nan guda biyu, wa ya haɗe su ya musu tafsiri ya musu bayani? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan aka keɓance sunna ba a yi aiki da ita ba, in aka ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanan bi zulm, kowa zai faɗi ra'ayin shi, me ma'anar zaluncin da Allah ya nufa a wannan aya. Kenan rami na fari, tafsirul Qur'ani bil hawa, kowa zai faɗi abu shirman da ya ga dama a cikin Alqur'ani. Abu na biyu, ƙaryatar da Alqur'ani. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Ya ce wa ma atakumur rasul fakhudhu a sha'anin fai'a. Qala ahlul ilmi wal ayatu amma fi kulli ma ja'a bihi rasul. Wannan aya ta shafi komai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. To idan ka ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba hujja ce ba, cikon ayan nan ati'u Allah wa ati'u rasul, ka ce wa ati'u rasul ƙarya ce, tunda ka ce ba za ka yi aiki da ba wannan hujja sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenan ka ƙaryata cikon aya. Kuma duk wanda ya inkari da abin da Qur'ani ya zo ko ya ƙaryata Alqur'ani, yayi ridda bi ijma'i ahli ilmi. Ijma'i da babu bambanci tsakanin malaman addinin musulunci. Adanin isha'i ne a Makka. Tayyib, ina na tsaya? Tayyib, ijma' ahli al-ilm.
Tattaran malaman musulunci duka sun bayyana cewa duk wanda ya inkari ko ya ƙaryata wani abu a cikin Alƙur'ani ya yi ridda. Wannan kenan rami na biyu. Rami na uku, ba za a iya tseda ba addinin musulunci, arkanul islam, rukunan rukunan musulunci, gingima gingiman, ba mu isa ba mu yi su ba a aikace ba idan babu sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya za mu iya gane cewa sallah da kabbara ake fara ta, bayan na ayi du'a al-istiftah, bayan na a karanta Fatiha, bayan na ayi ruku'i, a ruku'i a ce subhana rabbiyal azim, bayan na a ce sami Allahu liman hamida? Yaya za a tsira sallah? Kun ga ba a isa a tsira sallah ba, saboda me? Babu dalili, babu bayani cikakke na sha'anin sallah a cikin sunna, a cikin Alqur'ani, sai ina? Sai a cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan sallah ta zama shirme, kowa zai yi sallah da ra'ayin shi yanda ya ga dama. Wani ma zai ce sallah ma to tunda ni ban san baya za a yi ta ba, ai ba wajiba ce ba, saboda Allah subhanahu wataala ya ce in yi sallah kuma bai bayyana mun baya zan yi sallah, to ya zan yi? Ba na yi. Kun gani? Shi yasa malaman wanda suke karatun ridda da suka yi karatu da bincike suke cewa daga cikin manya-manyan reason ɗin da suke sa mutane 'ya'yan musulmi suke ridda, farin farkon da suke takawa sai sun taka hujjiyata sunna. Idan mutum ya taka cewa sunna ba hujja ce ba, to ya kama hanyar cewa zai ridda yau da gobe, inda Allah subhanahu wataala bai tsame shi ba daga cikin wannan al'amari ba. To kenan rukunan rukunan addinin musulunci ba mu isa mu tseda su ba, ba mu isa mu yi su ba a aikace ba kamar yadda Allah yake so, sai mun yi aiki da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazalika in muka ce ba za a yi aiki da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a fada wani babban rami cewa rayuwar mutane za ta taɓarɓarce. Abubuwan ma da suka san su cewa halal ne zai zama haramun. Yanzu misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hurrimat alaikumul maita, duk wani abu idan ya mutu haramun ne a ci naman shi ko a cinye shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lana maitatan as-samak wal jarad. Yanzu misali a ƙasa Hausa dai nan ko masu kasuwancin fara suna da adadi? Ba su da adadi. Idan muka bi 'yan Kala Kato, ca za mu yi duk ribar da suke ci da arzikinsu na haram ne. Saboda me? Allah ya ce hurrimat alaikumul maita, Allah ya ce duk wani abu macece na haramta muku shi. To su da fara suke ci suke sha. Mu ma kuma wanda muke zuwa kasuwa mu sayi fara mu ci mu kai wa iyalinmu, mu ma mun aikata haramun, kuma mun ba su haɗin gwiwa masu sai da masu kasuwancin fara. Me kun ga wannan ba ƙaramin rami ne ba aka faɗa a cikin cewa an yi inkarin sunna. Sunna ta zo ta bayyana cewa fara abu ne mai mutuwa kuma halal ne a ci, kuma ijma'i ahlul ilmi da kowace ƙasa babu bambanci tsakanin mutane cewa cin fara halal ne. Idan kai inkarin sunna, kenan ka ce cin fara haram ne. Wannan ramukan ne guda huɗu dai da za mu iya bayyana su a wannan gaba. Na'am.
Masha Allah malam, Allah ya saka da alkai da bayyana waɗannan ramuka da idan mutum bai riko da sunna ba to zai fada cikinta. To malam, yanzu idan mun fahimci wannan ramuka ɗin su ne waɗanda za mu faɗa cikin ba mu yi aiki da sunna ba. To yanzu malam, ta yaya za mu kare al'ummarmu daga sharrin waɗannan mutanen 'yan ƙur'aniyun, kada ya zamto sun ja hankalin mutane sun karkata wajensu, suna bin abin da suke jan suke wato kiransu a kai, kuma suke nuna musu ta hanyar jefa musu shubuhohi? Ya za mu kare al'ummarmu daga ainihin faɗawa waɗannan tafarki ko tafarki na 'yan ƙur'aniyun ɗin?
Farin farko, dole ne a ce ilimin addini ya yaɗu tsakanin mutane musulmi da jami'an, musamman matasa, saboda su ne gina ƙasa kuma su ne gobe. Kazalika ya kamata a ce a cikin makarantu, musamman makarantun islamiyya da makarantun Alƙur'ani, a dinga karantawa mutane sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a dinga nuna musu martabarta da matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala yawa wannan sunna, a dinga karantar da su yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa da matan shi a gida, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa da makwabtan shi, a karanta musu sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga farin daga haifuwar shi har rasuwar shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su shaƙu da shi, saboda wanda ya shaƙu da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yadda ba a ce mai sunnan Annabi ba hujja ce ba, saboda shi Annabi ai ba kurma ne ba, ba kaɗai ba Alƙur'ani yake karanta mutane bai shiru dare da rana baya magana sai aya ta zo. Yana da rayuwar shi, akwai abin da yake bayyana a sha'anin abinci, akwai abin da yake bayyana a sha'anin rayuwa, a sha'anin zamantakewa aure, a sha'anin aiki, a sha'anin mu'amala, kaza kaza, duk wannan. Abu na uku, ya kamata a ce manya-manyan marakiz wanda suke da ƙarfi, suke da iko, ya kamata su samu almajirai da ɗalibai wanda sun ci ƙarfin ilimin hadisi, su ba su kujera, su ba su gudunmawa, su ba su iko, su ba su kayayyaki da yawa dai da za su iya raddi ga wannan shubuhohin nan.
A ƙofofin social media, a karantar da mutane a masallatai, a huɗubar Juma'a. Ya kamata wanda suke da nauyi, suke da ƙarfi, su ɗauki wannan nauyin nan. Kazalika daga cikin abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci, a wallafa littattafan da suka shafi wannan shubha. Kowa bisa hasken da Allah ya nuna mai a cikin sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda harshen Hausa ne, wanda Barbarci ne, wanda Fullanci ne, wanda Ibo ne, wanda Yoruba ne dai a wannan dai ƙasar, ya kamata a yi wannan gudunmawan nan, ko da ƙasar waje ce, harshen da muka san shi da harshen da ba mu san shi ba, ya kamata a samu gudunmawa. Saboda in aka wannan, in ta bunƙasa wannan da'awa ta raddin sunna, ba ƙaramar asara ce ba. Kamar yadda muka bayyana baya, za ku ji wanda zai ce halaliya ne ka auri jikarka, wanda zai ce ma kakka ci fara haram ce, ko kaza kaza, irin kayan da muka bayyana a ramuka a gaba ta baya. To shine yasa wannan abubuwan idan muka ɗauke su da ƙarfi, muka gane su, kuma muka ɗauke su da hannu bibbiyu, insha Allahu ta'ala za mu iya kare mu kiyaye mutane daga sharrin wannan da'awa ta alƙur'aniyun da 'yan ƙalaƙato da suke sa mutane a cikin ramukan nan, kuma suke lalata addinin mutane, suke lalata rayuwar mutane.
Allah saka da alkhairi malam da wannan ƙoƙari da ake ta yi mana. Allah ya Ubangiji ya kuɓutar da mu daga sharrin waɗannan mutane. Yanzu malam muna so a yi mana wasiya, wato a ba mu umarni wanda yake za mu nutsu da shi yanda ya kamata, a mana wasiya abin da za a bar mana shi wanda ko da wani lokaci za mu rinka tunawa da shi domin samun kariya daga sharrin waɗannan mutane.
Masha Allah. Gaskiya wasiya ta fari, mutum ya san cewa idan ya rasu, shi ba shi da alaƙa da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba shi da wata alaƙa da gidan aljanna. Saboda kama naqal Ibn Hazm, cewa munkiru sunnati kafirun bil ijma', wanda ya inkari da sunna dukanta, ya ce ba hujja ce ba, wannan ya yi ridda. Abu na ɗaya kenan. Wasiya ta biyu, mu shaƙu da son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda idan ka so mutum, ba za ka taɓa yadda ba wani ya zo ya ce ma ai magana shi a yada ta, magana shi ba ta da kima ko ba ta da daraja ko kaza ko kaza, ba za ka taɓa yadda ba. Ko mahaifinka ne yanzu aka zo aka ce magana shi ba ta da daraja, ba za ka ji daɗi ba, ba kallon ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasiya ta uku wadda take da matuƙar muhimmanci, saboda shi ita yanzu social media a buɗe take, kowane lokaci in ka shiga za ka iya cin karo da abin da bai dace ba. Abin wasiyar da take cikin wannan, abin da ka ji shi ko ka san mutanen da suke bulbulo da shubuhat, kada ka tsaya ka saurare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sami'a bid dajjal falyan'a anhu. Idan ka ji dujal ya fito, kauce hanyar shi, kada ka ce a'a ni dan ji ne ko na je in gani kawai. A'a, daga nan abin zai dinga shiga ranka kaɗan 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 kaɗan, haka ga wata ran kai ma ka yi iktina'i da wannan al'amari. Shi yasa wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga takarda ta Attaura a hannun Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Duk an san dai Umar. Umar babu ƙarfin, babu wanda yake ƙarfin imaninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law salaka fajjan la salaka shaytan fajjan akhar. Idan Umar radiyallahu anhu ya bi hanya, shaytan wata hanya yake bi saboda ƙarfin imaninsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana sai ya ga takarda wannan Attaura a hannun Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fushi, ya ce a mutahawwikuna fiha ya ibn al-Khattab, laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyya. Ya ce me yasa kuke tunzura kanku wajen abin da zai hallakar da ku, alhalin na zo muku da sunna da Alqur'ani warkakku wankakku, babu wata matsala a cikin su. To wannan ya bayyana cewa kada ka kai kanka wajen da zaka ji abin da ba shine ba, ko ka buɗe page ɗin da zaka kalli abin da bai dace ba, ko ka shiga account ɗin wani wai da sunan in gani. Duka wannan bai dace ba, saboda zaka iya shiga halin da za shubuhatin nan za ta shiga ranka. Kuma ni da kaina wani ɗalibi na ya kamo wata tambaya, ya ce yana so ya fara raddi ga masu shubuhat. Sai na ce mi a'a, kai yanzu ko Alkur'ani ba kammala hadda ba, ya samu izib 40. Na ce ka kammala hadda, bayan nan ka nemi ilimi, sannan za ka samu iya cewa za ka iya yin raddi. Ya ce a'a, ai imani na ai kaza kaza kaza. Ya dinga shiga irin page ɗin mutanen nan a Twitter. Yau da gobe, yau da gobe, wata rana da na gan shi ya ce mun gaskiya akwai wasu abubuwa a cikin addini na fara shakkun su. Wannan ɗalibi na ne ya gaya min wannan al'amarin nan. To shine yasa idan baka kai ba martabar da ka isa ba ka yi raddi ba, ka gane wannan in su matsalolin su don ka ba su raddi, ka ba da amsawa, kada ka shiga wajajen su, kada ka shiga account ɗin su, kada ka shiga page ɗin su, ka yi imani, ka yi aiki da abin da ka san shi. Yawwa, kuma in ka ji abin da baka gane ba, kar ka shiga Facebook ko wannan neman jawabi, ka zo wajen malamin da ka yadda da shi, malaman Ahlus Sunna wal Jama'a, ya warware ma matsalar da kake ciki. Allah ya ce fasalu ahlaz dhikri in kuntum la ta'lamun. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Muna yi wa malam godiya da ya bamu lokaci ya amsa mana waɗannan tambayoyi namu. Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo ya amfanar da mu da abin da muka saurara daga malam, ya kuma yaye zukatanmu, ya fahimtar da mu addini fahimta ingantacciya. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya kuma ƙara wa malam ilimi mai albarka, ya kuma tsawaita rayuwarku cikin yi wa addini hidima. A nan muka zo wannan ƙarshen shiri tare da ni Nawas Mukhtar Zango da kuma ɗan uwana Malam Muhammad Thani Thalith da kuma Sheikh da ya bamu lokacinsa, Sheikh Muhammad Sami Alhausawi. Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo ya saka muku da alkhairi na haƙuri da kuka yi da mu na sauraron wannan shiri mai albarka. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka wanda Al'ansar Media suka ɗau nauyin kawo muku. Za ku iya bibiyar wannan media a shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.